Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyoyin. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Wata sabuwa inji yan caca. Kamar yadda kuka sani, a yanzu yanzu ake tsaka da tattauna batun rigimar Adam A Zango da Ummi Rahab, yanda har alamu suka nuna ba sa tare a yanzu. Duk da cewa Hausawa sun ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, to haka ce ta faru da wannan yarinyar, wato Ummi Rahab. A kwanakin bayan nan, bayan daina jin ɗuriyar da aka yi na tsawon shekaru, sai kwatsam muka ganta a White House Family. Sannan kuma aka fara shirin fim ɗin nan da ita, wato Farin Wata Shakallo. Bayan wasu lokuta da yin wannan shirin fim ɗin mai suna Farin Wata Shakallo, an wuce zango na farko. To a zango na biyu ne aka ga canjin wasu jarumai mata guda biyu, yadda aka bayyana waɗanda za su gaje su. Jaruman ba kowa ba ne face Ummi Rahab da Diamond Zara. Ita Diamond Zara akwai dalilin fitarta daga cikin shahararren fim ɗin mai dogon zango, wato Farin Wata, domin a bayyane yake alamu sun nuna cewa aure ta. Ita kuma Ummi Rahab sai muka ga ta koma wajen Lilin Baba, sun fara yin fim ɗin nan mai suna Wuf. Abin duba a nan shine dalilin cirewa jarumar a cikin shirin fim ɗin Adam A Zango. Adam A Zango na kansa ya bayyana shi a nan gurbin. Turka shi, yanzu yanzu Adam A Zango ya bayyana dalilin rigimarsa da Ummi Rahab. Jim kaɗan da wallafar jarumi Adam A Zango a shafinsa na IG, wato Instagram, to sai jaruma Ummi Rahab ta maida masa da martani kamar haka. Na ji kana faɗa cewa wai kana so ka bani tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman ɓata mana suna da wannan sharrin naka, wallahi sai na tona maka asiri. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment, gyara ko ƙorafi.
Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. Sunana Ahmed Ismail Baso, wanda aka fi sani da Malam Tsalha na Daɗin Kowa Arewa 24. An haife ni a garin Tsangaya, ƙaramar hukumar Albasu a nan jihar Kano. Na yi firamare ɗina a garin Tsangaya, aji shida cif. Sannan na je Gaya, ƙaramar hukumar Gaya, na je na yi sakandare. To ina wato aji uku ne na sakandare, ina aji biyu ne na sakandare, sai na haɗa larura ta rashin lafiya wanda kafata take ciwo. Na dawo gida nan Kano, na zauna shekaru wajen 3. Daga baya na ci gaba da karatu, na je Sharaɗa ne kas. To da ne kas ne na gama, na shiga aikin atamfa, aikin kamfani atamfa a Sharaɗa. To a fim ɗin da na fara fitowa, Igama, wanda gaskiya har yanzu bai fito ba. A Wul Continuity shi ya directing ɗin wannan fim ɗin. Yadda na samu kaina a cikin shirin Daɗin Kowa, ni dai zama na a Kano ina zaune da kowa lafiya, kowa na wani. To sanadiyar haka muna tare da Adam M Adam, wato Turufa kenan, shine daraktan mana Daɗin Kowa yanzu. Mun zauna tankar uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau, an san Kannywood ta tarwatse, kowa baya nan. So a lokacin da na dawo, Haidar ne ya fara kira na, yake zan yi wani scene na boka wanda darakta AGM Bashir zai yi. To shine bayan mun dawo daga location din, mun dawo gidan Da Asabe, sai na haɗu da Turufa, amini na, abokina kenan. Sai ce, "Dalilai na ka shiga ne?" Sai na ce, "Wala da ta abin ne kawai ya fita daga raina ne." Sai ce, "A ka zo, ai yanzu akwai abubuwan da ake yi." Shine sai one time da ya bani script, ni ne bazawarin Hafsatu, matar tsohon soja na farko. Lokacin bani da suna, kamar dai ɗan kasuwa nake. To daga baya ne wata 3 ba a ban wani script ba. Daga baya aka bani, sai na ga an sa Malam Tsalha ɗan fadar mai gari, wanda muka fara mu huɗu ne. Daga baya aka zama da ni daga ni sai mai gari. A nan su kana da daɗin Kowa. To gaskiya akwai sana'a kala-kala da muke yi. To amma sakamakon a rashin wato jigon da zai tallafa maka a rayuwa, baya da za a yi ka ɗore da sana'ar. Kawai harkar fim ita muka tsaye da ita. Kuma sanadiyar fuskar mu ta tafi, mana samun wato masoya na tsakanin da Allah wanda suke son mu, suke tallafa mana a rayuwa. To wannan da har yanzu Allah bai yi ba. Gaskiya Ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. To, da ina da budurwa, akwai lokacin da ni da ƙannena muka shiga kasuwa aka siyo kayayyaki za a kai abin, kawai sai uban ya ki bani ita. Akwai kuma wacce na nema, Allah ya ita ma ba tawa bace, ta rasu. To shikenan dai abin da har yanzu, kuma a yanzu ba zan gane yarinyar da take suna ba. So na hakika, mai yiwa yanayin acting ɗina take so, sai na tantance. Eh, dan akwai su da yawa 'yan mata wanda suke sona. To gaskiya ni a shirin Daɗin Kowa, ni kawai ina zuwa Daɗin Kowa ne, amma ba wata ta shiga raina wai ina so dan aure ta ko kuma ina ɗaukar su tamkar abokanan sana'a. Abin da ya fi sani saurin farin ciki a duniya, in tashi in ga na tashi da lafiyata zan fita nema. Gaskiya abin da ya fi saurin fusata ne rashin yadda da rashin cika alkawari. Mu yi alkawari da kai lokaci ƙarfe 1 za mu haɗu da kai, in kai har ƙarfe 3 baka zo gurin ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake ban haushi. To a zahiri abin da na fi bakin ciki kenan, wato tsurku da tsugujiji da munafurci. Na tsani wannan abin a rayuwata. Na fito mutum ya fito sak, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sai gashi kuma Allah ya kai ni wai ni nake yi a cikin fim. To a ba wai tambaya na ga da an sata ba, abin da na fi kyama a irin acting din da nake haɗuwa da jama'a, musamman yara ƙanana, idan sun haɗu da ni an yi fare-fare wasa da dariya, ina barin gun kaɗan sai su ce munafuki, munafukin Daɗin Kowa. To a lokacin sai in ji kamar an dasa min allura a zuciyata, saboda me ba na son munafurcin nan, ba na so kwata-kwata. Ina na ma laifin a lokacin su yi min magana su ce me yasa kake fito a munafurci, sai in wayar da su, sai in ce ai rubutu ne zo da shi haka, ba yadda zan yi. To a gaskiya a farko role ɗin ba haka ya zo min ba. Ni ɗan fadar mai gari ne, kawai zai aike ni ne in je can in kira wani ko in je in faɗa wani abu, sai ta juye sai ni ga ina sa ido akan wani abu daban. To gaskiya wanda ya fara samun daɗin role ɗin, Adam A. Zango. Mun je wani location na Kano, sai ce Ɗan Lele, an fi baka role a arewa, ba ƙaramin stardom za ka samu ba, amma sai ka yi haƙuri da abin da za a faɗa ma a waje. To ni kuma wannan stardom ɗin da ya ce, sai na ji kawai ina so, domin me burin artist kawai ji yana da ƙarfin stardom. Kuma magana acting ba wanda ba zan iya ba, in dai an kafa min kyamara a ce in yi acting kaza. Akwai lokacin da Baba Ɗan Magori ya fito a mai kuɗi, wanda matsoli ne a wannan mai kuɗin baya so ya sakar, kuma a Ciroki shi babban yaransa ne. Sai kawai aka sani wai ni ne Malam Ƙarami, aka yi min wani ɗan farin gemu. Na zo da ƙauye zan karɓi kuɗi a hannunsa na noma. Baba
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun upload.